إفكهم ليقولون ولد الله وإنهم لكاذبون.
Allah ta'ala ce fastaftihim, ka tambaye su, ka nemi fatawa daga gare su, ma'ana je ka tambaye su, ali rabbikal banatu, yanzu Allah ta'ala mahaliccinka shine kuke dangana ‘ya'ya mata gare shi, walahumul banun, su kuma su ce suna da ‘ya'ya maza, alakumuz zakaru walahul unsa, tilka izan qismatun dhiza. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yus'aluna. Allah ta'ala ya ce am khalaqnal mala'ikata inathan, ko kuwa mun halicci mala'iku mata, wa hum shahiduna, akan idansu akai. Wa ya ce muku mala'iku mata ne? Sun ce wa mala'iku mata ne kuma ‘ya'yan Allah ne. To Allah ta'ala ya ce su shaida ne akan mala'ikun mata ne. Wa ja'alul mala'ikata allazina hum ibadur Rahman wa ja'alul mala'ikata allazina hum indar Rahman, a wata ƙira'an inasa sun ce mata ne. Allah ce a shahidu khalqahum, a gabansu aka halicce su, satukutabu shahadatuhum, za a rubuta wannan taɓargazar da suka yi, wa yus'aluna, kuma sai an tambaye su. Ala, Allah ya ce ku saurara ku ji, innahum, lalle waɗannan kafirai, min ifkihim, yana daga cikin ƙaryarsu, la yaquluna, lalle suna cewa waladallahu, Allah ya haihu. Allah ce wa innahum lakazibuna, ƙarya suke wallahi. Wa innahum, Allah ya sa inna harfu taukidin wa nasbin mushabbahun bil fi'li yansabu al isma wa yarfa'u al kabara, kuma yasa lamu taukid. Wa innahum ana kiranta muzahlaqa, lamul muzahlaqa, zuhlikat min al mubtada ila al khabar. Wa innahum lakazibun, Allah ya ce wallahi tabbas ƙarya suke wa Allah. Mattakhadha Allahu min waladin wa ma kana ma'ahu min ilah, idhan lazhaba kullu ilahin bima khalaq wa lam takul lahu sahiba wa khalaqa kulla shay. Qul huwa Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Takadu as-samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhirru al-jibalu hadda an da'aw lir-rahmani walada وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا لقد أحصاهم وأدهم عدا وكلهم آتيه يوم القيامة فردا. وقالوا اتخذ الله ولدا سبحانه بل له ما في السماوات والأرض كل له قانتون. يا كوردا الله. نعم.
أصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون؟ أفلا تذكرون؟ أم لكم سلطان مبين؟ فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين.
Allah ta'ala ce asdafal banati, ko ya zaɓi ‘ya'ya mata alal banin, a bisa ‘ya'ya maza. Malakum, Allah ya ce wa me yake damunku? Kaifa tahkumuna, yaya kuke wannan hukunci na taɓargaza? Ya kuke wa Allah taɓargaza? Kuke tauye Allah, kuke jingina wa Allah abin da ya tsarkaka ya tsabtata. Ku ba kwa son matan. Wa iza bushira ahaduhum bil unsa dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib yatawara min al qaumi min su'i ma bushira bihi ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turabi ala sa'a ma yahkumuna. Allah ce tir da wannan hukuncin da suke na kashe 'ya'ya mata da ransu. Zamanin jahiliya ba a son mace, suna kyamar mace.
Suna gudun mace, suna tur da mace. Sun ce mace ce ta jawo wa ɗan adam halaka, don ita ce ta jawo Annabi Adam ya ci bishiya a cikin aljanna, ita ta jawo wa duniya la'ana. Shi yasa a ƙabilu da dama da yankunan duniya da dama kafin bayyana addinin Musulunci, mace ta ɗanɗana kuɗarta. Akwai wata aƙida ta wani ƙabilu a Indiya wanda idan mace ta mutu, miji kai ya mutu, sai a haɗa matarsa akan gawarsa a ƙone su da ranta. Akwai ƙabilun da suke siyar da mace yadda ake kasa kaya a kanti, haka ake kasa 'yan mata na siyarwa. Akwai waɗanda mace ce ma take biyan sadaki, take kayan lefe. Akwai waɗanda mata aka mai da su su suke hidima da aikace-aikace. Akwai waɗanda in ka auri mace ma ta daina amfani da sunan babanta, sai dai ta dinga amfani da sunanka, saboda ka raba ta da ubanta kenan har abada. Wanda har yanzu a ƙasar nan akwai wannan aƙidar. Idan mutum ya auri mace, sai ta cire sunan babanta, ta dinga amfani da sunan mijinta a bakacin sunan babanta. Sai a dinga kiranta Mrs. Wane, sunan mijin za a dinga kiranta da shi. Ina na uban? An share shi. To wannan haka suka fada wannan musifa. Sai da addinin Musulunci ya zo ya ba wa mata 'yanci guda shida wanda suka rasa. 'Yanci na farko, ya ce a daina kashe su, a ba su 'yancin rayuwa. Suna da 'yanci su rayu yadda kowa yake rayuwa. Allah ya saukar da ayoyi ga sunan barjak, ya hana kashe yaro. Wala taqtulu auladakum min imlaq, wala taqtulu auladakum khashyata imlaq, qad khasira allazina qatalu auladahum safahan bighairi ilmin wa harramu ma razaqahum Allah iftira'an ala Allah, qad dallu wa ma kanu muhtadin. Wa idhal maw'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat, wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhib, yatawara min al qawmi min su'i ma bushira bi, ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fit turab, ala sa'a ma yahkumun. Kun ga Allah ya ba su yancin rai. Na biyu, ba a ba su gado. Sai Allah ya ce yusikumullahu fi auladikum lizzakari mithlu hazzil unthayaini. Allah ya ce ya raba gado daga yau, an daina danna yancin mata wajen raban gado a raba da su. Duk kashin da Allah ya yi guda shida, babu inda mace bata fito ba. Mace tana cinye dukiya duka. Mace tana cin 1/8. Mace tana cin 1/6. Mace tana cin 1/4. Mace tana cin 1/3. Mace tana cin 2/3. Masu cin 2/3 ma duk mata ne. ‘Ya'ya mata biyu, shaƙiƙai mata biyu, li'abbai mata biyu, jikoki mata biyu. Masu cin rabin dukiya su biyar ne kaɗai a duniya. To biyar, huɗu daga ciki mata ne. Ya ƙwaya ɗaya ta kaɗai tana cin nisifi, jika wa ‘yar ɗa tana cin nisifi, shaƙiƙiya tana cin nisifi, li'abbiya tana cin nisifi, sai miji. Duk waɗannan masu cin nisifi ne. Su ne haba da baza da malamai suke cewa. Ko ina mace ta shigo, akwai inda take ci da fardu kuma ta ci bittasib, ta ci da farilla kuma ta cinye ragowar bittasib. Duk mace tana wannan. Sau da haka wasu sukan ɗauki surar ai an ce a ba namiji ɗaya a ba mace biyu, sai mu ce a sura huɗu kawai haka yake faruwa. Amma an ba haka ba, in ka ɗauki mace a dunkule dukkan mace, to ai mai cin 1/8 akwai mace, a cikin masu cin 1/6 akwai mace, a cikin masu cin 1/4 akwai mace, a cikin masu cin 1/3 akwai mace, masu cin 2/3 duk mata ne, masu cin rabi mata, masu cin dukiya duka ma akwai mata. In baka sani ba ka tambaya a maka bayani. Kuma a inda aka ce a ba mace ɗaya, inda suka haɗu da wanta ne ko ƙaninta, mace da namiji, ko suka haɗu shaƙiƙi da shaƙiƙiya, ko li'abbin da li'abbiya, ko me, ko Jika da jikanya, a nan ne ake samun wannan. To ita da aka ce a bata ɗaya, sai kuma aka ce a yi mata komai. Babu inda aka ce mace ta kanta wani abu. Yanzu kai aure, kai za ka ciyar da ita, kai za ka shayar da ita, kai za ka tufatar da ita, kai za ka bata gurin kwana, kai za ka biya mata kuɗin magani in ba ta da lafiya ta je asibiti, kai za ka kawo mata sabulun wanka, oman wanki, kai za ka mata kayan tsafta, kayan kwalliya. Wancan ɗayan nata na gata ne, na gata ne, ba abin da za ta yi da shi, ba abin da aka ce ta wa kanta, komai ta aka yi ai mata. In tana yarinya, babanta yake mata komai. In an yi aure, mijinta yake mata komai. In ta tsufa, ‘ya'yanta suke mata komai. Ta ina ta tozarta? Babu. Ba zaman partnership ake ba, irin zaman da ake a Turai, ki zo da rabi in zo da rabi. Ba irin wannan zama ake a musulunci ba. Dan matan Turawa sun ce suna neman yanci, ya kamata su nema, saboda irin zaman su ba mai kyau bane. Amma zaman musulunci mu aka ɗorawa wahalar tasu, kuma a wajen ibada aka daidaita mu. Man amila salihan min dhakarin aw untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun. Innal muslimina wal muslimati wal mu'minina wal mu'minati wal qanitina wal qanitati was sadiqina was sadiqati was sabirina was sabirati wal khashi'ina wal khashi'ati wal mutasaddiqina wal mutasaddiqati was sa'imina was sa'imati wal hafizina furujahum wal hafizati wal dhakirina Allah kathiran wal dhakirati a'adda Allahu lahum maghfiratan wa ajran azima. Kun ji mata, to aka ba su wannan yanci. Yanci na uku, ba a ba su sadaki. In an tashi an ɗaura aure, sai uba ya karɓi sadakin ya ɗure a jihunsa. Sai Allah ya ce wa atun nisa a saduqatihinna nihila, ku miƙa wa mata sadakinsu dole. Mata ana musu auren dole. Abu na huɗu, manzo Allah ya hana sallallahu alaihi wasallama, ice albikru tusta'azanu wa idhnuha sumatuha wasayyibu ahaqqu bi nafsiha min waliyiha. Aka hana auren dole, a ba ta dama ta zaɓi wanda take so, in an yadda da addininsa da mutuncinsa a aura masa. Iza atakum man taradawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. To saboda kin matan da suke yi, sai suke jingina wa Allah mace. Shi kuma Allah yana girmama mace, yana mutunta mace, yana kimanta mace. Da ya tashi lissafa bai wadda yake yi mana wajen bamu ‘ya'ya, sai ya buɗe da mace. Ya ce lillahi mulku samawati wal ard yakhluqu ma yasha yahabu liman yasha'u inatha wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima. Allah shi yake kyauta ga ɗan adam, shi mai mamallakin sammai da ƙasa, yana halittar abin da ya ga dama. Wani Allah ya bashi ‘ya'ya mata, ai ta haifa masa ‘ya'ya mata, wani ai ta haifa masa ‘ya'ya maza, wani Allah ya haɗa masa ‘ya'ya mata da ‘ya'ya maza, wataƙila mazan su fi matan yawa, wataƙila matan su fi mazan yawa. Wani kuma Allah ya bashi a ƙimu, ba zai haihu ba. Ai ta karatun, ai ta addu'ar, ai ta maganin, Allah ya ce ba zai haihu ba, sai dai ya haƙuri, Allah ya musanya masa da wani abu na alheri, ko ba kansa farau ba, ba kansa ƙarau ba. Abu na biyar, ba a ba mata ilimi. Duk sanda aka yi magana karatu sai a taƙaita shiga maza. Sai addinin musulunci ya zo, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, masu cewa ba su ga hujja da dalilin da yasa ake karantar da mata ba, sai mu ce kun huta. Amma ku duba Sahihul Bukhari, Kitabul Ilm, Mata suka zo suka sami manzon Allah, suka ce ya Rasulallah, maza sun tafi da karatu, mu muna can muna aikace-aikace, su suna ta karatu, mu ma ka ware mana ranar da za ka dinga ilmantar da mu. Sai manzo Allah ce ku zo rana kaza. Ya ware musu rana da kansa, suna taruwa da kansa yana karantar da su sallallahu alaihi wasallama. Hanna Aisha tana cewa ni'man nisa'u nisa'ul ansar lam yamna'ahunna al-haya'u min an yatafaqqahna fi din. Tace madalla da nagartattun mata su ne matan Madina, wanda kunya bata hana su in matsala ta sha kansu ba, ta kulle musu kai ba, su je su yi tambaya a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu na shida, an shigo da su cikin harkokin rayuwa. Mata suna sallah, mata suna azumi, mata suna ba da zakka suna karɓa, mata suna haji, mata suna kasuwanci, suna sana'a, suna aikin da ya dace da su. Ta a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai ma'aikatan lafiya, akwai masu aikin jinya, akwai masu dafa abinci. Rubayyu bintul Mu'awwis tace sau shida na bi manzon Allah yaki, ina dafa wa mujahidai abinci, ina kuma ba da taimakon gaggawa ga masu rauni da marasa lafiya. Ummu Mubashir ta ce ma'aikaciyar gona ce ni. Ummu Yaqub hafiza Qur'ani ce. Ummu Waraka limamiyar gidanci ce. Ummu Ayman albarakatul habashiya mai sana'a kiwo ce. Ummu Asma ma'aikaciyar lambu ce. Ga sunan. Ummu Sharik mai dafa abinci ce. Ga sunan mata a zamanin sahabbai tuli. Ina nan akwai program da zan yi akan mata 100 da suka ba da gudunmawa a addinin musulunci, a ilimin hadisi da ilimin fikihu da ilimin luga da tarbiyya da addini. Akwai wata Bibi, sunanta Bibi, babban malamar hadisi ce. Abinda ya kawo tarjamata a cikin mujalladi na 15 a cikin Siyar A'lamin Nubala. Babban malamar hadisi ce, maza suna taruwa tana karanta musu haddasana. Sunanta Bibi, Bibi sunanta, babban malamar hadisi ce. Za ku ji tarihinta a cikin kundin tarihi insha Allah. Kun ga suna gudun mata, sai Allah ta'ala ya ce afala tadhakkarun, yanzu ba kwa yi tintintini ba, ba kwa yi tunani ba, ba kwa yi hangen nesa ba, ku ga Allah cikakke kwa tauye shi ta wannan fuska. Am lakum sultanun mubin, Allah ya ce ko kuna da wata hujja bayyananniya akan abin da kuke faɗa. Fa'atu bi kitabikum, ku zo da littafin ku da ke kunshe da wannan hujja, in kuntum sadiqina, in kun kasance masu gaskiya. Na'am.
وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce wa ja'alu, sun sanya bainahu tsakanin Allah wa bainal jinnati, da tsakanin aljanu ko da tsakanin shaidanu ko da tsakanin mala'iku, da an fassara kalmar jinnatu din, tunda jinna abin da ya ɓuya kenan ko nasaba, sun ce akwai nasaba tsakanin Allah, ko ‘ya'yan Allah ne ko jikokin Allah ne ko kannan, wato suna nema su haɗa wata alaƙa tsakanin ɓoyayyun halittun nan na Allah ko shaidanu ko aljanu ko mala'iku, cewa suna da wata alaƙa ta nasaba tsakaninsu da Allah. Sai Allah ta'ala ce walaƙad alimatul jinnatu, lalle su aljanun nan ko su mala'ikun nan ko su shaidanun nan sun san innahum la muhdaruna, su ababen halartowa ne da su a gaban Allah. Idan shaidanin ake nufi, su ababen halartowa ne da su cikin wuta. Subhanallah, sarki ya tabbata ga Allah amma ya sifun, gabarin abin da suke siffanta Allah da shi na wato wannan tawaya da suke danganawa Allah. Ta'ala Allahu amma ya qulu zalimuna uluwan kabira. Illa ibadallah, face bayin Allah al-mukhlasina, masu waɗanda Allah ya tsarkake su, su ba sa danganawa Allah tawaya.
Ko kuma su ba a halartar da su cikin wuta, ko su suna tsarkake Allah ga barin abin da kafirai suke danganawa gare shi. Na'am.
فإنكم وما تعبدون ما أنتم عليه بفاتنين إلا من هو صال الجحيم وما منا إلا له مقام معلوم وإنا لنحن الصافون وإنا لنحن المسبحون وإن كانوا ليقولون لو أن عندنا ذكرا من الأولين لكنا عباد الله المخلصين فكفروا به فسوف يعلمون.
Allah subhanahu wa ta'ala ce fa innakum, lalle haƙiƙa ku wa ma ta'buduna, da abin da kuke bauta wa ɗin, ma antum alaihi, ku ba ku zamo bifatinina, masu ɓatar da wani ba, alaihi a kansa. Ma'ana ba ku isa ku ɓatar da wani ba, ku hana shi bin Allah ko bin manzon Allah ko imani da Alkur'ani. Fatinina daga fitina, wato ba kusance bi mudillina ahadan, ba za ku iya ɓatar da wani ba alaihi akan wannan sako da Allah ya aiko manzo, ai alama ta abudun, ko akan abin da kuke bautawa din, ba za ku iya halakar da wani ya zo ya bautawa wani Allah ba in Allah ya shirye shi. Illa man huwa salil jahim, sai wanda dama tun asali Allah ya rubuta ɗan wutar jahimu ne, shine zai bata. Amma wanda Allah bai riga ya rubuta masa, ai illa man sabaqa lahu fi ilmi Allah annahu yadkhulun nara, wanda Allah ya rubuta zai shiga wuta, to shine kawai zai ɓace. Wa ma minna, su mala'iku sai Allah ya ci gaba da ba da labari akan mala'iku suna cewa wa ma minna, ai babu wani daga cikinmu mala'iku illa lahu maqamun, face yana da matsayi ma'alumin sananne. Kowa ya san matsayinsa, ya san martabarsa, ya san darajarsa, ya san aikinsa. La ya asuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maru yusabbihuna al-laila wan nahara la yafturun. Wa inna, su mala'ikun suna cewa wa inna, haƙiƙa mu, la nahnu safuna, lalle mu ne masu yin sahu sahu wajen yin sallah ga Allah da yin tasbihi ga Allah da girmama Allah, ko kuma ku girmama shi ba. Wa inna la nahnu musabbihuna, suka ce kuma lalle mu masu yin tasbihi ne ga Allah, muna subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wa in kanu la yaqulun, Allah ce lalle sun kasance suna cewa, in dinna mukaffafa ce min thaqila, wasu muha damiru sha'an wal qissa wal bayan mahzuf, ai wa innahu, lalle yadda ya tabbata kanu sun kasance la yaquluna, suna cewa kafin zuwan manzon Allah, law anna indana zikiran, da mu ma akwai wani littafi min al-awwalina, daga cikin waɗanda suka gabata, mu ma a ce an ba mu littafi yadda aka bawa Nasara Injila, aka ba Yahudu wato Attaura, mu ma da za a ba mu littafi da mun yi imani. Mun san wani yakan ce da Allah zai ban kuɗi da na yi kyauta, an ba shi kuɗin sai yaki. Shi yasa kaka ɗau alkawarin abu su yi maka yawa, don baka san ko za ka cika ko ba za ka cika ba. Ka ce dai Allah ya hore mana, amma kaka ce kai ai bari dai mu samu. Lakunna, suka ce lalle da mun kasance ibadallah, bayin Allah, almukhlasina, waɗanda Allah ya tsarkake su. Amma lokacin da littafin ya zo musu fa kafaru bihi, da suna fatan a ba su littafi, da kuma littafin ya zo fa kafaru bihi, sai suka kafirce wa littafin. Fa sawfa ya'lamun, Allah ya ce za su ɗanɗana kuɗarsu. Na'am.
ولقد سبقت كلمتنا لعبادنا المرسلين إنهم لهم المنصورون وإن جندنا لهم الغالبون. فتول عنهم حتى حين وأبصرهم فسوف يبصرون. أفبعذابنا يستعجلون؟ فإذا نزل بساحتهم فساء صباح المنذرين. وتول عنهم حتى حين وأبصر فسوف يبصرون. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah subhanahu wa ta'ala ce walaƙad, haƙiƙa tabbas, sabaqat kalimatuna, kalman mu ta rigaya ta tabbata ta wuce, mun riga mun faɗa ba canzi, li'ibadinal mursalin, ga bayinmu waɗanda muka aiko su manzanni, da ya ce kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Innahum, haƙiƙa su manzannin Allah da waɗanda suke musu biyayya, lahumul mansurun, su ne waɗanda ake taimakonsu, ake ba su nasara. In yansurkum Allah fala ghaliba lakum wa in yakhzilkum faman zal ladzi yansurukum min ba'dihi. Wa inna jundana, Allah ya ce lalle bataliyata, lalle rundunata, lalle wato taro na tawagata, lahumul galibuna, su ne masu rinjaye. Duk sanda aka fafata tsakanin rundunar Allah da rundunar shaidan, rundunar Allah ce take nasara. Fatawalla anhum, Allah ya ce ka kau da kai, kai watsi da su, hatta hin, har zuwa lokacin ƙarshen ajalinsu. Ba dai za su mutu ba. Allah ya ce alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi'ad irama zatil imad allati lam yukhlaq mithluha fil bilad wa Thamud alladhina jabu as-sakhra bil wad wa fir'auna dhil autad alladhina taghaw fil bilad fa aktharu fiha al fasad fasabba alaihim rabbuka sawta azab. Sai ce me? Inna rabbaka labil mirsad. Allah yana jiran kowa. Shi Allah yana da haƙuri saboda ya san ya sa ma farko, ya sa ma ƙarshe. Kai ne kake kan baka da ƙarshe. Fatawalla anhum hatta hin wa absirhum, Allah ya ce ka ganar da su, ka nusashe su, fa sawfa yubsirun, da sannu za su gani. Afa bi azabina yasta'jilun, Allah ya ce yanzu da azaban namu suke gaggautowa, suke cewa Allah fa anzil alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim, in kana hadha huwa al-haqq min indika fa amtir alaina hijaratan min as-samai aw itina bi azabin alim. Su sun san azaba har suke kiranta. Afa bi azabina yasta'jilun. Fa idza nazala, Allah ya ce idan azabar ta sauka, bisahatihim, a farfajiyarsu, fasa'a, Allah ya ce ya munana sabahul munzarina, asbar waɗanda aka yi musu gargaɗi ba su ji ba. Duk wanda aka yi maka gargaɗi bai ji ba, Allah ya turo azaba, to asbarsa ta yi muni. Alaysa subhu bi qarib. Wa tawalla anhum, Allah ya ce ka kauda kai, kai watsi da su, hatta hinin, har zuwa lokacin ƙarshen ajalinsu ko zuwa lokacin da Allah zai saukan musu da azaba. Wa absir, ka fuskantar da su, ka lurantar da su, ka wayan musu da kai, fa sawfa yusirun, da sannu za su ga haƙiƙanin abin da kake gaya musu. La tarawunnal jahim, za ku ga wuta, za ku ga komai. Subhanallah, subhana rabbika, tsarki ya tabbata ga Allah mahaliccinka.
Rabbil izzati, shine Allah mabuwayi mai izza. Ana yin idafa sifa ne ilal mawsuf. Shine mai izza, rabbu ne kuma mai izza. Amma ya sifun, gabarin abin da suke siffanta shi da shi na ɗa da jika da ‘ya'ya da mata, Allah ce duk ya tsarkaka gabarin wannan. Wa salamun, amincin Allah ya tabbata alal mursalina, a bisa manzannin Allah waɗanda su ba sa dangana wa Allah tawaya. Su sun zo da tauhidin tsarkake Allah da tabbatarwa da Allah shi kaɗai ne fi rububiyyatihi, shi kaɗai ne fi uluhiyatihi, shi kaɗai ne ba shi da abokin tarayya fi asma'ihi wa sifatihi. To manzanni waɗanda suka zo da wannan su tabbatarwa da Allah ta'ala sifofin da suka dace da shi, to aminci ya tabbata a gare su. Walhamdulillah, yabo kuma ya tabbata ga Allah duka, rabbil alamina, wanda shine mahalicin talikai ga baki ɗayansu, kowa da kowa ya shiga ciki. Shi yasa abu mai daɗi ya same ka sai ka ce alhamdulillahi allazi bi ni'matihi tatimmu salihat. Idan wahala ta same ka, ka ce alhamdulillahi ala kulli hali, sai ka yabo ga Allah. To alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi allazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Subhanaka allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Abinda muka faɗa a cikin wannan doguwar sura ne aya 182, ita ce sura ta 37. Abin duk da aka yi bayani a cikinta na rahama da jin kai, Allah ya sa masu rabo a ciki. Abin da aka yi bayani na azaba da kangarewa da fitina da tashin hankali wanda ya sauka ga waɗanda suka karyata, Allah ya tsare mu. Allah ya sa mu cikin ceton manzon Allah da Alkur'ani. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka karanta. Allah ya ba mu ilimi mai amfani. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Assalamu alaikum warahmatullah. Da farko muna godiya ga 'yan uwa da suka ba da gudunmuwa ta motocinsu da kuma jikunansu da sauran lokutansu wajen zuwa Hashidu da Malala. Yau an je Hashidu kuma an je Malala a lokaci guda. Kuma alhamdulillah, wato zuwan ya yi kyau ƙwarai da gaske. Saboda muna fata Allah saka musu da alkhairi. Sai kuma gobe za a je wani gurin da kila ba za mu ce ya fi wannan guraren muhimmanci ba, amma muhimmancinsa ko bambancinsa ya bambanta da inda muka je yau. Inda muka je yau za ka iya ƙirga mutum 1000 da ƙyar ka samu wanda ba musulmi ba a wajen, kuma in ma ka gan shi watakila zuwa yi.
Malam, sai tambayoyi. Mai wannan tambaya ce, malam, muna son kai mana ƙarin bayani wurin da mace take cinye dukiya duka, kuma don Allah malam ka sanar mana da littafin da ya dace mu riƙa mu duba saboda matsalan gado.
Da wannan kuka nema ai. Kamar 'yan uwa shaƙiƙiya ta ci nisifinta kuma ya zama ba kowa sai ita, an ba ta nisifi, ɗan uwanta ya rasu bai da ɗa bai da uba, shine kalala dama. Za a ba ta nisifi kamar da zuwa ƙarshen suratul Nisa. To an ba ta nisifi kuma sai aka ga ba wanda ya rage da za a ba shi nisifin, to sai ta ci wannan nisifin bil fardi, ta ci wancan kuma bil raddi, sai a mata raddin wannan nisifin, sai a haɗa mata biyun gaba ɗaya ta tafi.
Allah ya saka. Malam, sai mai wannan tambaya yana cewa Allah ya ƙara wa malam imani da ilimi. Ya ce malam, don Allah muna son a yi mana bayani akan ruƙiya, kuma don Allah a karanta mana tambayar yanzu.
Kamar ya ruƙiya? Ruƙiya ai hawa sama kenan, ko yana nufin roƙa? Ta ai in ka ce ruƙiya hawa sama, walan numina li ruqiyika, mu imani da hawa saman ka ba. Karatun daidai ka ce ruƙa ko ruƙuya bitakhafif, ruƙuya ko ruƙa shine tofi da ake wa mara lafiya da izinin Allah ya warke. Wanda ya tabbata hadisai ingatattu. Muna da wani guri da za mu samu insha Allahu sai mu kawo hadisai da ayoyin Qur'ani da hujjojin malamai akan haka, sai mun samu wata kwana da ta yi munasaba da gurin.
Malam, wannan tambaya na ɗaya daga cikin tambayoyin da muka taho da shi daga garin Malala ɗazu, muka cin Allah da za a amsa ko guda ɗaya. Tambayar nasu shine wai malam, maita da gaske ne kuma ya tabbata cewa suna cin mutum? Idan haka ne, to yaya za mu kare kanmu kuma ya abin yake?
Ai wannan kana son cikakken bayani, ka nemi lacca da muka gabatar a BUK a wani department da ni da Professor Bunza na Jami'ar Sokoto da Dr. Baba Impossible da kuma Dr. Kun san dama za a buga kenan ko? Yawwa, da Dr. Yusuf Ali da Malam Ibrahim Khalil. An tattauna akan maganan maita tsakanin masu tabbatar da maita da masu rushe maita. Saboda yana nan CD guda huɗu da kuma na DVD, wataƙila ma an ka bincika nan an zo da shi. Saboda ka nema, za ka ji bincike da aka yi akan maita da asalin maita da tushen maita da ma akwai maita kuwa. Saboda haka wannan bayani ne mai tsawo, ka nemi wannan bayanai. Amma buga intanet, bayanan da muka yi an sassaka shi a intanet, za ka iya samun sa in ka yi research a Google akan maita a asalin Hausa, ka rubuta haka kai searching, za a baka wannan articles ɗin da aka gabatar a gurin wannan taro da aka yi a Jami'an Bayero.
Malam, mai wannan tambaya yana cewa da fatan malam ya sha ruwa lafiya. Ya ce malam, mutum ne ake dan uwansa ne ake bin sa bashi, sai mai bin bashin ya ce ya yafe, so suka ce wai bai yafi ba.
To ya mai haƙƙi zai ce ya yafe, wani ya ce bai yafi ba? An taɓa yin haka a duniya? Wannan ai shirme ne ma. Ai mai haƙƙi shi yake da haƙƙin yafewa. Akasi ne ma, da su ne suka ce sun yafe, shi mai haƙƙi ya ce bai yafe ba, a nan ne magana take. Amma haƙƙi na na yafe, kuma kai ka ce bai yafi ba, saboda me?
Malam, mai wannan malam ɗaya daga cikin tambayoyi da muka zo da shi yana tambaya ne akan salatul haja. To amma na ga ya tambayan kamar da rana ma za a iya yin salatul hajan nan.
Mun kawo hadisi ne a cikin Sunan Ibn Majah na wani mutum da idansa ya makance, izo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yace: "Ya Rasulullah, roƙa min Allah ido na ya buɗe." Manzon Allah ya ce: "Ko dai kai haƙuri haka ka zauna a makahon, roƙa addu'an ne kaɗai ba." Shi wancan bayan an bashi addu'ar, an bashi tabbas idan zai buɗe. Ta iya yiwa akwai hikimar da ta sa Allah bai buɗe idan naka ba, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda idansa biyu suka tsiyaye, ya haƙuri ya mai da al'amari ga Allah, Allah zai musanya masa da aljanna. To yiwa Allah ta'ala ya duba asusun ka, baka da wani abin shiga aljanna sai wannan idan da babu. Idan ya buɗe ma shi, ka ci gaba da tsiyarka kuma ka rushe shiga aljanna, ka shiga matsala ko? Saboda haka wata ni'imar, wani bala'in bubuɗin ni'ima ne, wata musifar hanyar gafara ce. Saboda haka kaka roƙi Allah ka ce to tun da shi wancan na zamanin Annabi ya idansa ya buɗe, ni na ban buɗe ba, me ya jawo? A'a, tunda ba kayanka ba ne, na Allah ne, kuma ka roƙe shi ɗin, kuma ka san yana ganin ka, yana jin ka, ba shi da rowa, kuma yana da abin, kuma mai tausayi ne, ko mai kyauta ne, ko mai alheri ne, ko mai jin kai ne, duk siffofin da za a baka shi ya cika. To in baka gani ba, ɗayan uku ne: ko ya jinkirta maka ya musanya maka da abin da ya fi alheri, ko ya kankare maka wani katon zunubi, ko kuma ladanka bai da yawa sai ya ɗora shi akan ladanka, sai kuma ka baka gani ba sai ka ɗauka ba a yi ma ba. Saboda haka mu ci gaba da roƙon Allah, ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijaba, wa alam annahu la yustajabu du'a min qalbin ghafilin lahin. Wani dan uwa ya aiko bukatarsa an sace masa mashin, to amma an samu mashin din bisa ga addu'a da aka yi masa. Wani kuma ya ce shi ma ya roƙi addu'a Allah ya bashi mace ta ƙwarai, to kuma yana gafa ya dace din. Ya ce malam, a sakamakon addu'a da nake roƙon a taimaka min akan Allah ya bani mata ta gari, to gaskiya alhamdulillah Allah ya bani. Ina fatan za a yi mana addu'a Allah ya ba mu zuriya ta ƙwarai kuma Allah ya wadata mu.
Wannan ya ce yana nemawa 'ya'yansa shiriya, wannan kuma iyayensa yake nema addu'a, wannan rashin lafiya ne iri-iri, ko Allah iyaye masa. Akwai masu neman aiki, masu neman admission, masu neman haihuwa, masu neman hadda Qur'ani, masu neman mahalli, masu mantuwa suke so a roƙa musu Allah ya sa su rage mantuwa, masu fuskantar jaraba da interview da sauran bukatu na alheri, ko Allah ya biya masa. Allahumma hadina fi man hadaita, wa tawallana fi man tawallaita, wa barik lana fi ma a'taita, wa qina wasrif anna bi rahmatika sharra ma qadaita, fa innaka taqdi bil haqq wa la yuqda alayk, innahu la yadhillu man walaita wa la yu'izzu man adaita, tabarakta rabbana wa ta'alaita. Allahumma inna nas'aluka ridaka wal janna wa na'udhu bika min saqatika wan nar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك.
Sai a ba su makullansu su tafi. Abu na gaba kuma, ana gayyatar wato jama'a wajen buɗe Masjid Quba, wato masallacin Quba da ke nan kusa da Jankai, wanda ke gidan Alhaji Mai Gari, arewa maso yamma da Jankai a primary school, insha Allah gobe lokacin buɗe wannan guri. Masallacin yana tare da library, wato ɗakin karatu kenan. Gobe insha Allah ƙarfe 4 daidai malam zai je a buɗe wannan guri tare da ƙaddamar da wannan library da kuma wannan masallaci gaba ki insha Allah ta'ala. Ana sanar da jama'a cewa kuɗin motar zuwa Zambo gobe in Allah kai mu ₦200 ne zuwa da dawowa, lokaci kuma ƙarfe 8:30 zuwa ƙarfe 9 lokacin tashi kenan. Haka kuma ana kira ga yan uwa masu motoci nasu na kashin kansu taimaka zuwa wajen ɗaukar al'umma zuwa wajen wannan wa'azi da za a yi. Haka kuma ana sanar da al'umma ga baki ɗaya cewar akwai wani bawan Allah da ake kiransa Malam Awwal Musa Kumbiya Kumbiya, ya kawo zakar kuɗi ₦50,000, Allah saka masa da alheri. Haka kuma ana buƙatar shugaban kwamitin marayu, yana da aiki a gabansa mai ɗimbin yawa, don haka gobe ana buƙatar sa ƙarfe 4 zuwa ƙarfe 5 ne ma ofisin Allah kai mu. Haka kuma mun samu saƙon wato katon biyu na Alƙur'ani manya-manya daga Accountant General Federation, wato Alhaji Ibrahim Dankwambo, Allah saka mashi da alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wani ma yana na gida, wani ko ɗan jarida.
Ok, haka kuma mun samu saƙon wasu alƙur'anai da littafai masu dama wanda aka samu daga Alhaji Adamu ɗan jarida, shi ma Allah saka mashi da alkhairi.